To na baka minti 10.
To.
Ba gangan dare. Wai wai. Bai, Allah ya ba ta daham a gurin nan gama. Wallahi gaba ɗaya ba nama.
Na tabbatar hatsi ko kwano biyu aka sa zai zauna.
Wai, shan wannan ta auri yau ta billahi lazi. Ita fa bata san mata guri biyu take rudar maza, dan bakin nan da idanun nan. A'a shi kenan, amma wai wai wai. Suna wata ganga wai ta wai shi kalangu. Dai. Dama ai duk yaudarar ta nake. Na gama wankin mota. Haka zan yi wankin mota a banza nan. Eh?
Ah.
Sannu, ina yini?
Yawa sannu. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Gani na kina ta tafiya ne a kan kuma ina za ki ne?
Ni wallahi. Nan gidan wata ƙawata za ni.
Bismillah mana.
A na ƙarasa, na ma kusa zuwa gidan.
To ina ne?
Nan baya ne ba nisa.
Ke yar wacce unguwa ce?
Nan layin nake.
Nan?
In kana karya kwana gida na farko nan ne gidanmu.
Okay, layin maɗacin nan ko?
Ƙwarai kuwa.
Ina jin fuska ma dai amsa ce.
Haka ne fa.
So gaskiya tun kwanaki na so in miki bayani. Don da mun haɗu da ke tun kwanaki da tun na baki motar nan.
Allah, za ka ban ita kenan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai duk irin wacce yake so. In ke yau in ke ga sabuwar launi a Najeriya mu muke kawo su.
Ƙwarai kuwa.
To ya za a yi?
Za ka kawo min kenan.
Zan kawo miki.
To ina jiran ka, ai ka san gidan namu.
A gidan zan same ki ko kuwa a wani
A gidan za ka same ni ko wannan ko ta kai za ka iya samu.
ta yi miki? Saboda in kina tafiya a ƙarshe kina yawan tafiya ina ƙafar ki za ta yi ruwa.
Haka ne fa.
Kunan Najeriya sai mutum ya wahala.
Wallahi.
Ka fito titi.
To bari in ƙarasa.
Shi kenan na gode.
To na tafi.
Madalla.
Dai. Ya gari.
Lafiya lau.
Ya gari. Kada ba dan bala na ce da Allah.
Ko? To ka faɗa mana me a ciki?
Ko da ya gari.
Lafiya.
So ba ma sai na tsaya ina fasa kwai ba. Ko kuwa sai ga a titin da duk mutum za ga ya tsaya saurare ka. Ba ma mace ba ko namiji ne. To kai ma ka san mai ƙaunar ka ne.
Ƙwarai. Ƙwarai.
So ko da ike ni baki san ni ba. Amma gaskiya kin kwanta min a rai.
Ko? Ba ai ni ba maganan kwanciya a rai ba ne. Dan ni ai ko kace ko ma ci a kai a aure ka sai ni sai aure ka.
Wallahi faɗa. Kin ga ko da Allah zai nuna mana ranar auren mu da ke. Ina jin aka fara jera motoci daga nan Kano. Wallahi sai sun kai Kaduna. Kin ji ma na rantse.
Aha, a a a a. Da yawa haka.
Eh?
Ai watanni ma akwai wani kawuna da ya ce yana son Allah ya nuna min masa rana aure na.
Na'am. Eh.
Ya ce duk dai ran da za a yi aure na watan in jirage suka fara sauka a Kano.
Jiragai na sama?
Na sama. To har sai an rasa gurin ajiye su.
Jiragen sama.
Kwarai. Ina jin ma sai an kwashe duka gidajen Kano gabaki ɗaya.
Jiragen sama.
Kwarai.
Oh, oh. Kai alƙur'an wannan ta ci ubana. Kai. Ana ce mota ta ce jirgi. Wallahi ta ci ubana. Da iska shi.
Ya na ga ka ɗan ja da baya ne.
Taya na duba.
Ko? Amma dai lafiyan da lauko.
Na ɗauka ta ɗaura gurin. Fakat. So yanzu ina za ki je?
Kan babban titi can za ni.
To. Bismillah.
To. Sai ka tada motar ko?
Bismillah, bismillah.
Ni ko zan so Allah ya nuna mana rana auren nan. In dai da gaske kake. In dai da gaske kake. Ba komai.
No problem.
Ai. Ka ga na yadda littafi na fa.
Wa can ko? Bari in ɗauko miki shi. Ke, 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 ke! Inna lillahi wa amma billahi lazi kin cuce ni. Wallahi tallahi kin cuce ni. Amma na ashe ni daman tun da ni na ce mota ta ce ita jirgi na san cewar ta fi ƙarfi billahi lazi illa Allah ya wallahi kin cuce ni. Yanzu ina na sa kaina. Ina na yanzu ubana dukun za a sai da shi wallahi tallahi ba zai kuɗin motar nan ba. Wallahi tallahi yanzu ubana dukku ko za a sai da shi ko kuɗin keke ba zai ba wayo Allah. Yanzu ubana dukku in za a sai da shi billahi la illa ko kuɗin dan gudu ba ba zai kai ba billahi la illa wallahi kin cuce ni. Wayo Allah na, wayo Allah na. Allah ya isa. Wayo! Yeah! Yeah!
Za ki zo ko ba za ki zo ba? Za ki zo ko ba za ki zo ba?
Na aka.
Ya na san za ki mamaki da gani na ko?
Bashi.
Wai ya kina ta wani ya ya haba ki saki jikin ki mana haba.
To ka faɗa abin da ya kaka mana, sauri nake, Ibrahim zai zo ɗauka na ne yanzu.
Wa Ibrahim?
Tun dan mutuwa jikar rasuwa kakan jana'iza.
To, ko wannan gane da ganshi kuna rawa tare.
Tabbas faɗi ka ƙara da hoto.
Ya wa kike wallahi. Ki ana harka ta arziki kina tsaya kina ɓata lokacin ki a banza. Me wani Ibrahim da wannan Alhaji. Kawai ki share su, kin gane ai. Tun da gani ya zo, eh?
Me kake nufi?
Me ya kawo ni nan?
Eh, dalla idan bacci kake ko ka farka.
To,
Ko ka gane? Ka dube ni, ka dube ka ce mai soyayya.
Ni matsayina bai kan yi soyayya da ke ba.
Kwarai da gaske.
Amma kuma nake tsaye tare da ke, kuma na yi sallama da ke, kuma kika fito guri na.
Ai ban san kai ne ba.
Ba ki san ni ne ba, amma gashi yanzu kina tsaye tare da ni.
Tabbas.
Ke yawa kike da Allah. Ana harkar arziki ke kina san kina eh? Wayannan duk tsamaye ne, kin gane, ba wani abu za su miki ba.
Ai gwara sun tsamaye ne, kai waye san ma ai gwara tsamin da kai.
Kin gane? Eh? Eh? Ko ba haka ba ne? Ya ke ga wannan?
Wannan ko? Ina ga tun kafin ka riƙe wannan na riƙe dubun.
To. Eh, to dan ki riƙe wannan ai ni ne in kwandala na ɗauko na baki.
Kana ji na? Look, bari kana ji na da kyau. Daga yau sai yau kar ka ƙara zuwa kuɗin yana ko a hanya ta gani kar ka nuna ka sani matsiyaci zan ta irin ka.
Maryam. Maryam. Yawa kike ki ba ki san yadda duniya take ba. Wata talaka kamar ki ana ba ki kuɗi kamar wannan ki ce wani ɗan wankin gidanku. Ɗan wankin motar gidanku. Shikenan. Ke kika rasa.
Za ki zo ko ba za ki zo ba?
Ka daina cewa ba za na zo ba.
Injiya, ina kwana ne kin an wuni lafiya?
Ahmad Sani kenan. Na yi ni dai. Lafiya kalau.
Ya gari ya ayyuka?
Lafiya ƙalau.
Tun shekaran jiya na so zuwa, kin san dama na gaya miki akwai shirye-shiryen da muke yi wanda za mu zo don mu sami mahaifin, kin gane?
Haka ne.
Irin abin da ya ɗan dakatar da ni haka ne. Kuma na ga ba zan iya cikakken kwana 2 ba ban ganki ba, na ga za mu shiga na uku, na ga cewa to lallai ya kamata na zo. Na ce
Dama Abu ya ce faɗa ma yana son ganin ka.
ke kin san an ce maganin abu a yi shi ko?
Haka ne.
Yawwa. Ke kanki a ce irin kamar yanzu haka nan a ce a gidanki kike kuma ce a gidan mu kike, kin ga hankalinki zai fi kwanciya nawa ya kwanta ko ko?
Wannan. Kar ka damu kanka ka ce sai kai abin da ya fi ƙarfinka.
A haba da Allah.
Kai abin da kaga za ka iya daidai gwargwado.
Ba komai. Ai kin san dama na san ke ba za ki ɗora mu wani nauyi ba. Kuma ni ma na san wannan soyayyar mu abu ne wanda yake na amana tsakani da Allah.
Haka ne.
Ko ina da shi ko ban da shi, to amma tunda Allah ya hore mu to in na yi bai zama laifi ba ko ko?
Haka ne.
Dama idan mutum bai da shi ne to kai ɗora kan shi, tunda ko da Allah ma da kanshi yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To dan haka nan Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba, to bai kamata ba kuma kai ka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba.
Haka ne.
Eh, amma kake ji komai dai amarya.
Shi kenan.
Sai na zo da dare.
To sai na To shi kenan zan gaya mai.
Sai mun zo kai dan ba ni kaɗai zan zo ba. Shikenan.
Ba ba mu haɗu ba.
Ya ina wuni? An wani lafiya?
Wai me ma na shigo min gida ne? Yanzu duk abun ma ya wuce ma a tsaya a waje kuma a turo yaro sai an shigo min gida? Eh? Saboda rashin kunya da fitsara kawai sai ka zo har cikin gidana? Eh? Yanzu idan na maka ihu ɓarawo ai ka zauna. Tunda shigo min gida kai ba tare da izini ba. Yaya lafiya?
A ba kowa ne, shi sa ci baran shi.
To ba zan iya jira ba? Dana malam fita ka bani wuri ka ji ko? Ka fita Maryam ba ta nan, ka fita ka bani wuri. Aikin kawai, na wani sako kofilin ɗinsa. Ana zancen ɗanyen boil da ɗanyen shadda yana wani saka wani yaji. Me za ta yanzu me za ta ci a nan wajen dan Allah? Ita ma banzan yarinya irin ta ina nuna mata annabi ya faɗi kan
Na samu wani labari. Alhaji Adamu yana aikata ta'adda a garin nan. Ku je ku tabbatar min da wannan magana. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Na.
Salamu alaikum. Amin alaikum salam.
Sannan zuwa.
Ina yini?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya. An yi ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Da ai kuma kin yi rashin sa'a dan ta fita.
Kin ga ko za gurin ta zo da ranar nan.
Ta fita. Hala ba ki gaya mata dai za ki zo.
Mun faɗa mata ba. Ba zan kan faɗa miki wani abu kice na fi haɗin rigima. Da na gaya miki.
Menene ƴan nan?
Ita ba na so a ce na zo na haɗa ki rigima. Shi yasa da
To faɗa min mana in ji.
In ga miki ina tafiya anya zan taho nan wajen mami. Sai na ga Ibro da motar ki.
Ibro.
Ibro da motar ki. Wai yarinya in kina so zan baki, in ma ba ita kike so ba zan kawo miki wata. Bai da maniyar zuwa gida ya rufe hanyar dandalin 'yan mata. Na ce mai to ina so ya kawo mini.
Babban magana a ɗan sanda ya ga gawar soja. Wato kina nufin ki ce Ibro kika gani da mota ta?
Kai, babu motar ki ce an gaya miki nan yana barzarta.
Wato mota ta yanzu ta zama abin da za a riƙa ɗauka kuma ana yi wa 'yan mata ƙarya da shi ko? To bari zai zo ya same ni, zai gaya min idan tare da kuɗinsa aka haɗa aka sai motar nan zai gaya min, in kuma babu kuɗinsa ma zai gaya min, in kuma ni na ba shi iko ya ɗau mota ta ya je ya riƙa ƙarya da ita zan gani, ko ni ko shi a gidan nan.
Ni dai baba kar ki ce na zo. Kar ki gaya masa ni na faɗa.
Taɓ Zan gaya miki ba, ba zan gaya miki ba, amma ni na san da zan yi maganin sa.
Ba za ni tashi. Ya faɗa masa zan To gida ya to za ta ji.
To, ki gaida gida, ki gaida babar taki. Eh, lallai Ibro, wato ya samu sake ko? Dan ya ga ma ina sakan masa fuska a gidan nan shi yasa har zai ɗau mota ta ya je wa 'yan mata burga. To zai zo zai same ni. Zai gaya min idan da kuɗin sa aka haɗa aka sai motar ma zai gaya min. Idan kuma ni na ba shi odar ya ɗau motar ya je yi wa 'yan mata ƙarya da shi nan ma zai gaya min. Bari ya zo.
Ya hanya?
Shi
Alhamdulillah wallahi, alhamdulillah.
ai wato Malam Sani, yaron da ke wajen wannan ba, to shi da ma ƙanin mahaifin shi ne wannan.
To. Eh, baban shi ai mahaifina ne. Shi ya sha ya bani. Yawwa.
Shi dan wajen nasa ne yake neman 'yar gidan nan.
Shi Sanin.
Eh, ɗa yake a wurina. Eh, ɗa yake a wurina.
Yake ka san sunan mahaifiyar tamu aka abin nan, yasa ba na so a abin nan wallahi.
Ai a baki ba. Aka
Ta zama ummi.
Eh, ai uwa ce mu a nan gida.
Alhamdulillah.
Bayan ma ka ga wata ba ganin hoton yaron, ai a baki za ka gane akwai dangantaka. Tsaga.
Eh, Allah sarki. To na ji. A me ke tafa da ku a yanzu?
Ya zo gidan sauƙi. Yanzu tun da kila sun gama shawarwari kenan a cikin gida ko da iyalin shi.
A'a, wannan abu tun da ya riga yake inda an ce kule To ai na ganin babu wani abu nan kawai.
Mace can. Shawara ka san mata suna da ƙarfi da 'ya'yansu.
To tun da uba ya ce kaza, ai ta kare.
Zamani Sai ma su mata yanzu yadda suka zama hatsari.
To, yanzu kule in kun ce cas bismillah. Saboda mu ba za mu yi magana wasa ba. In kun shirya za ku yi wa ɗanku aure, to mu ma 'yarmu ta girma fa, ta bunƙasa, ta isa aure. Saboda haka ba ma son mai magana biyu, mun tambayi yarinya ta tabbatar mana da cewa wannan yaro shi take so.
Sai ka gama shawarwari da ke nan
Tabbatar muku da wannan, ni na gama shawarwari, ba wani kwalo-kwalo a nan. Ka gane? Ba wani ban kwana ba biye-biye. Mu mun gama yanke hukunci.
Ai wannan abu ya kyau.
Tsigai, ya ki taɓo tsigai.
Na'am.
Sarki. Iyali ce suna kusa.
A'a, dole. Ai dole.
Da sai mu dan abin nan ko? Sai mu dan matsa.
A'a, ke muka yi.
Bismillah. Sannan ku da
Na wuni.
Na gajiya. Lafiya lau.
Na ya gida?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Madalla.
Maraba.
Sannu.
Kai ko mai gida kullum baka rabo da kiran yar bebi?
To ya zan yi?
Sai ka dinga mun kira kamar mai kiran yar bebi?
Ina da wata wacce ta fi ki ne? Ke kaɗai ce a gidan nan.
Allah
Ko ba haka ba? Dole in sakata in wala.
gaskiya ne.
To ga sarkanki.
Mutanen da zai kace yan drama wallahi.
Allah.
Allah. Wallahi ai mana godiya.
Wannan yaron zai yi su da kai.
Ai mana godiya wajen dai mai gidan.
To bayanan da muka yi da ke na game masu. Tunda ‘yan nan taki ga wanda ta gani ta ce tana so kuma ga iyayensa.
Ai da gaske kuma har kullum dama duk abin da ɗanka yake so yau lokaci ya canza, an dai ka binciki addini, ka bincika abubuwan da ka bincika ka gane ka ai ƙoƙari a lallaba.
Sani baya wasa.
Aure ba a jayayya kuma kada wani a cikin su ya matsanta maka wani.
Baya.
Gaba ɗaya duka sun zama namu, sai mu taru mu ce Allah shi musu albarka.
Amin. Amin.
Ba ma su ba, har na wasu ma Ubangiji Allah sa mu gama lafiya.
Amin. Amin wallahi.
Saboda abubuwan sun canza mai gida.
Allah rufa asiri.
Tunda kuma kuka sauko, mai gida ma ya sauko, ai kowa zai sauko.
Mu ma kanmu ta ɓangaren nan.
Alhamdulillah.
Shi ne magana.
Shi da ba saboda sanin halin shi.
Gashi na ya laƙwas kamar tsumma a randa.
Duniya ta bi da mu, duniya ta bi da mu.
Wallahi mun gode. Allah rufa asiri.
Dama ai abin da ake ji ga ya, ai uwarta.
Alhamdulillah.
Kaga aka ce an samu uwa ta gari, to an san ya ma haka za ta kasance.
Wallahi.
Kansa ma tsige din ai sunan da ya ai na da ne na kurciya.
Kare kuwa.
Mun gode, za mu abin nan insha Allah.
Eh, to shi kenan.
Eh, mun gode ƙwarai wallahi. Sai kuma an ga sako.
Madalla, madalla, madalla.
Sai an ga sako.
Allah ya taimaka a kan dai a matsanta wa kai.
Insha Allah. Amin amin. A babu wani abu.
Mu ma abin da muka samu mu kai rufin asiri shine ya ta zauna a ɗakin.
Ba komai wallahi.
To ai
To, sai an yi abin nan kuma
Wallahi.
a ba ba komai,
a ringa haba do Allah kai,
Sai mun ga sako.
sai kun ga sako.
haba do Allah.
Sai an jima.
Eh, kuma sai an yi mana dai kuma abin nan da shauransu.
Abinda mu ma an yi dai ɗan ne. Sun yi daidai fa mai gida.
Wallahi sun yi daidai, ai ni ma.
Na
Ku tattaho duka ‘yan mata mu taka rawa mu juya.
Mu girgiza kuma mu yi rawa a filin so da ƙauna.
Ku tattaho duka ‘yan mata mu taka rawa mu juya.
Mu girgiza kuma mu yi rawa a filin so da ƙauna.
Ƙaunar ki ta zama jikina, ta sansani a cikin raina, ya zan yi na da kaina.
Ni kuma na baka kaina, na baka sassan jikina duka domin so da ƙauna.
Masoyiya zo ki huta, tauraruwa a cikin mata, madubin zuciyata.
Ya sahibi ka cancanta, kai ne kake warke cuta da ke tina a hanta.
Tauraruwa ta mai haske, idanuwa ta ta haske, da bana koke-koke.
Kai ne habibi mai wanke min zuciyata ta haske dukan datti ka wanke.
Ke ba wani waye-waye, ki bar kula wanga gaye, ƙaunarsa kawai ki janye. I give you heart my me, ki bar kula wani ƙazami, jikinsa yana ta tsami. Kai, kai, wari jikinka, ɗan Zaria a dinga wanka, haba kari jikinka.
Ke da dawa bana burin ragewa. Ya sahibi ka ji zance na, wata ran ina ta tunani na wai mun aure da juna. A dandali mu muke ta rawa, ƙauna ta samu muke rawa, mai girgiza har tashewa. A dandali mu muke ta rawa, ƙauna ta samu muke ta rawa, mai girgiza har tashewa.
Salamu alaikum. Hajiya.
A Alhaji ne?
Eh, yawwa sannu.
Barka da zuwa. Barka dai. An zo lafiya sannan ku.
Yawwa, lafiya lau.
Kun zo lafiya? A shiga daga ciki mana ko?
Lafiya kalau. A zuwa ba daɗewa zan yi ba.
Ai to, bari.
Abin da Hajiya, wannan ƙofa.
Alhaji ɗan biya wata ne haka nake ɗan sayarwa, ka san abin. Shi yasa.
Haba, haba, ai wannan shara ne. Shara ne wannan. Eh.
To Alhaji ya za a yi?
Ya kamata wannan a daina akwai, amma ba komai, akwai gidana da aka gama, to ba a gama haɗa komai ba, in aka sa furnitures sai kawai ku koma can. Wannan ai ya zama shara. Ba na son zo in ga duk wannan tarkacen.
Allah sarki Alhaji kai. Alhaji baka gajiya da wahala wallahi. A Allah ya saka da alheri.
Haba, wannan ayo ai ni na gani nace ina so.
Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Akwai ma kaya da za a shigo da su yanzu.
Ah Allah.
Eh, haba.
Alhaji haka dai kuma dai ba a gajiya. To Allah ya saka da alheri.
Eh, sai kuma abin da ya sa ma ke ganna tafiya da wannan yaran, saboda na ji labarin wasu yara suna kawo wa Maryam fare.
Ai ƙwarai kuwa.
Eh, saboda haka nake tafiya da su domin in gaya miki ki ja musu kunne cewa duk abin da na sa a gaba na ga zai min cikas, zan tattake shi ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Ka yi daidai.
Ba tausayi nake da shi ba.
Wallahi. Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai sosai, ina ai ba za a tausaya ba irin wannan harkar dan yaran ba su da kunya. Ni ma na goyi bayan ka. Ehe, yarinyar ma ni ba barin ta nake tana fita ba.
To,
Ba na barin ta ma ta saurari wani. Yanzu ma ni da na san zaka zo, wallahi da ban aike ta ba, nan na aike ta nace ta to kuma sai gashi ka zo.
yawwa. To masha Allah.
Amma ina jin baka san zaka zo ba.
A haka nake son ji.
Ba ta san zaka zo ba ai.
Eh, a yanzu sai a zo a ɗebo wayannan kayan sai ku shigo da su.
Eh, da ta gaya min. To madalla. Madalla. To. To madalla.
Ehe.
Allah ya saka da alheri.
Amin. In an zo sai a nuna mata abin da na wani.
Allah ya saka da alheri. A to a'a sosai ka sosai.
Ke ma akwai naki a ciki.
A'a kai Alhaji kenan.
Eh. A haba, ba wani abu.
Alhaji baka rabo da alheri.
Ai ba wani abu wannan.
Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum. Wallahi.
Yaya, ya aka yi?
Ta samu ne.
Me aka samu? Ai, ina son haka nake so Binta. Ya wannan?
Sai ka faɗa.
Yanzu tun da dai muna harkar nan yau da kullum, zan baki 50,000.
50? Kana tsammanin wasan yara ne? Ko ɗauko wannan abin kana tsammanin ka ƙaramin aiki ne?
Iko ba na so ki ringa cewa haka. Kin san fa shigar da motar ita ma ba ƙaramin aiki ba ne. Sai an je an mata gyare-gyare, an caccanza mata kamanni, an saba mata kamanni sannan za ta shiga.
Yanzu gaya min me za ka biya?
75 kin ga na ƙara.
Ba da 70 kawai, ba da 70 ba komai.
Ai yanzu ma nake cewa zan fita in je in karɓo kuɗi saboda ba kuɗi a wajena, ba za ga nawa ne nan. 50,000 ne. Zan ba ki 50,000 idan na fita yau ko da da yamma ne ki zo ki duba.
Ka san ni harkar wasa da kuɗi ni ban
Na ce da miki wasa da kuɗi? Eh? Ai ni harka ta ga riga.
Ya ba komai.
To, ni zan ce kenan.
Ni dai za ka gani.
To, to shi kenan.
Sai an jima.
Halin ka tsaya ka nemi daidai kai kaki. Eh? Yanzu abin da wannan mutane suka yi wani rashin mutunci kenan, da me za a kwatanta shi?
Ba nata ba ne, laifin mahaifiyarta ne. Kuma da kuma yana tafiya lafiya lafiya. Kawai daga baya mahaifiyarta ko ta juye komai. Kawai saboda wani mutum yana zuwa. Wallahi tallahi, amma ita yarinya ba ta laifi ko kaɗan.
Allah wadaran wasu mutane namu. Ya zo mun ba wallahi kunne na. Haba. Abin da za a yi. Saude, yar ƙanina Mala Ali.
Eh.
Ka same ta. Ku sulhunta. Eh, kuma in ka samu lokaci ka je gaida Mala Ali.
A ba matsala insha Allah.
Eh, kafin nan kuma zan gaya masa.
Eh.
Alabashi abin da muka yi kuma sai in samu mahaifinka.
Eh, daman can ina zuwa wurinta ganin wannan yasa ne zuwa wurinta, amma insha Allah zan je ba ta haƙuri.
Eh. To ka gani ai.
Aka ba mu kunya. Ko ba gaskiya ba? Malam Tanko, ka ja mashi kunni yaran nan. Amana dai ɗaya take. Gaskiya. Kuma na tabbatar maka wannan mutumin kai dai ka san takadarci dai ba wani abu a garin nan ba. Kowa ya san ciroki, kaga ciroki yau shi ne za a je ma da magana har a kawo alheri a yi mashi. Yana nuna bai so. Kuɗin mu muka bashi bai so. Saboda girman wannan soyayya taka da wannan yarinya. To ga ubanka. Kowa sanin abin da aka yi don a gaban shi aka yi.
Sani, gidan nan dai namu kariyar da muka taso nake biyayya ga mahaifinka.
Wannan gaskiya ne.
To ka tsaya ka ji kan kakanninmu da suka mutu, Allah kuma ya ji kansu.
Amin amin.
Jikansu da nake nufi, wannan yarinya in Allah ya sa wannan aure ya yi, ka riƙe ta da amana.
To baba, na gode.
Domin ana cewa hal jaza'ul ihsanu illa al-ihsan.
Allahu akbar.
Saboda wannan kamar ai an kyautata mana ne. To idan baka kyautata ba kai ba, ai ba magana. To don Allah dan Annabi ka taimaka mana ka riƙe wannan amana.
Ba komai baba, in Allah.
Ka riƙe wannan abu amana.
Ba komai baba.
Allah shi maka albarka.
Na gode.
Abin da muke so kuma Malam Tanko, mu yi addu'a Allah ya rufa mana asiri kada matan ɗan nan ta zo ta haiho mana tsigarar lahu jika tsigai, ko kuwa a haiho mana cancan cinnaka jikan ciroki.
Jikan ciroki, subhanallah. Ai ya ce shari'a ta tafiyar da shi.
To in tafiya ta tafi da shi kasan nono ba ana hubin nono.
Ai kuma an ce addu'a sai kullum mu'mini. Eh, addu'a ita ce takobin duk mu'mini.
Madalla. Yawwa.
Salati 10 ga Annabi.
Kar alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji yadda ya shirye da tsigai da ciroki to shirye da iyalinka.
اللهم افتحنا برحمتك وافتحنا بفضلك وافتحنا بقدرتك بعزتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Au, isheshe? Daga ina? Tun da ka ɗauki motar nan ka fita baka dawo ba sai yanzu, ina ka tafi?
Ni ai bayan na gama wanke ta aka kira ni.
Ban gane aka kiran ka ba.
Wallahi.
Wallahi na ɗauka ma ba kenan da ban ga motar ba.
Me kake nufin ka ce min?
Da na ga ban ga motar.
Oh, ka mai da ni dabba mara hankali ko? Ina tsaye fa ina kallon ka ka shiga motar har da wani figarta da gudu kai ga isasshe ko? Sannan yanzu ka zo za ka kawo min banzan labari. Ka ban mota a nan wajen ka ɗauke ni mara hankali mana ko kuma jahila.
Kin san masu abin ka ya bi ka dabara. Wallahi tallahi motar nan sace ta aka yi.
Me?
Sace ta aka yi.
A'a, ai ba za su bindiga An sace ta.
Wallahi an sace ta. Wallahi Allah.
Haba, haba Ibro. Mota ta ƙwaya ɗaya kamar rai.
Wallahi Wallahi tallahi.
A sace ta haƙura. Ba za ka gaya min gaskiya ba dai.
Wallahi Allah an sace ta.
To bari an gaya maka. Ka san barikin sojoji?
Dan Allah, dan Allah ki rufa.
A'a, ni kwata kwata ma ba zan kai ka barikin 'yan sanda ba saboda ka wuce nan. Ka sojoji inda za a je a lallasa min kai idan ka ji bala'i ya maka yawa ka fito min da mota ta.
Dan wallahi tallahi ni ubana ba nan yake ba, ubana kwara ne, wayo Allah na. Wayo Allah baba kwara. Wayo Allah baba kwara.
Kai, bari an gaya maka ko Ba zan rabu da kai.
Baba kwara. Dan Allah dan Allah dan Allah. Wayo baba kwara, wayo Allah baba kwara. Baba kwara. Dan Allah dan Allah kira ma sai wallahi kwara ba a Najeriya yake ba. Wayo kwara. Kwara. Wayo Allah na baba kwara.
Alaikum da salamu.
Wa alaikum salam.
Ango kasha golda.
Ina ta magana nan.
Yau na lokaci da ana yi ku Hausawa wannan kasho ana yi a bulu bulu bulu.
Kai.
Ango kasha golda. Ina ma
Allah na zuwa zauna da Allah. Me gwalda? Ba gwalda ba, ango ka sha buɗa yake.
Eh, kina mana a bulu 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 wannan.
Kai shi wajen shekara 30 baka iya komai ba har yanzu.
Haka ne muna.
Amarya.
Ina marmara marmara kijo.
Kai.
Marmara to jo. Marmara ba da wasa saka yi ba, mango ba da wasa ina yi ba.
Habiba.
Allah shonta.
Ko ki ji mu da wannan tababban.
Ina jin sa ashe babban bako muka yi.
Babariya.
Kai dai ina zuwa zaka ji idan baka gari in ka tafi wani garin to hankalin mu a kwance, amma in ka zo ka kayya.
Yanzu moto ne ya yi maka dan fuska. Lokaci da na ina tafi da hanya Kotonkora. Shine moto ne.
Kwanta gora. Kwanta gora.
Eh, shine.
Wai kai kake da fasinja tun ka ɗauke su?
Duka guda ɗaya ne. Kudi wannan kaga da kuɗi wannan na so da kai. Amma moto ya yi maka dan fuska sosai.
To
Shine kuma siki kuɗi wannan na so saka baka kuɗi wanda sai.
Yanzu ina zuwa nawa ne nan wurin?
Wannan 10,000 ne kawai.
To ka sa gyara gyabos.
Eh, shine saka baka kuɗi sai in gyara gearbox.
Wato wannan ka san abu da ake cewa ban gishiri in baka manda.
Ban gishiri ki baka sanda. Ala so ta mu baka yi pasi. Zaki sai ka baka.
A'a, yanzu zai wannan. Wannan kuɗin da ka zo da su ban taɓa ko silai ba. Ka je ka gyara mota.
Eh, okay. Allah ki bani non barka. Duka wanda na se bana son ka shi gari wannan Allah ki shu baka. Kuma duka wanda
Amina. Ya ga gidan ki a ɓace haka?
Ni yunwa nake ji.
Mamu na sunanka.
Yunwa.
Ba na je miki abincin ki ba.
Eh, in ki sona.
Ba na je miki abincin ki ba ne.
Ya za ki ajiye min abinci wanda ma in na ci ma amai zan yi, wanda raina bai kwanta da shi ba.
Amai za ki, Amina.
Gaskiya Habiba ban ji daɗi ba wallahi. Kin san duk abin da nake a gidan nan da ma waje ina yi ne domin dai hankalin ku ya kwanta ya zama asirin ku ya rufu. Amma ya za a ce wannan yarinya kin san dai ita kaɗai nake da ita, a ce wai har zaki abinci ta kasa cin shi. Ai fi sabilillahi ya kamata a ce ke kin nemi haɗin kanta ne a matsayinta na ƙanwata, ƴar uwata ke kuma matata. Bai kamata a ce kina yin abubuwan wanda cikin ranta baya so ba. Koko?
Amma ka kanka sani ka san ka ci abincin nan ka ji yanda yake.
Ka ji bai yi daɗi ba ne ba? Kai Allah sai ka faɗa. Ko da ke ƴar uwarka ta kala jiki ne zaka goyi da bayan ta ko?
A'a, ina so ki gane wani abu.
Haka ce?
A'a, ai gaskiya na gaya miki.
To abin da zan gaya maka shine idan ka siyo kayan abincin daga yanzu ka ringa ba tana dafawa, ta dafa ma mai daɗi.
Ni ke gaya haka? Ki Amina, ko kuna wani problem da ita ne dama?
Wallahi yaya, ba abin da ya haɗa ni da ita.
To tun yaushe kuka fara wannan abun haka?
Allah kuwa. Ni dai kawai ta mun abinci ne gaskiya, dai lokacin da ta yi abinci na ci, wallahi yanzu zuciya na na tashi. Kawai na ga zan yi amai, shi yasa kawai.
Ɗan Yarbawa, ka ji wani abin da yake
Eh? Eh, abu da ka faru kenan. Ni da Allah sai sa ki yonda ki marry ka, if say you go marry me, shikenan babu wani wahala. Please, you have to marry me.
to kai
Yes! Ah! Na ce na ce shaka yi maka lore ya baka kashi guda ɗaya.
ke ba to ai maganin ta kenan.
Yeah.
Ka daɗe a Kano amma na gaya ma ka dinga gane abin da ake nufi da lafazin Hausa.
Shi ne na baka kashi ɗaya.
Mari ma ta mare ka kenan mu a lafazin mu na Hausa.
Eh.
Sai ka ce ta aure ta aure.
Eh, shi ne ka faɗa mana.
Shi yana nufin wai aure yake nufi, to haka ake yi?
Eh, shi ne ya baka kashi ɗaya.
To haka ake, ai ba keke da keke ake yi ba.
Ye. Allah na isha.
Neman zancen ka ne da tun Allah ka muka gama da kai da ka tashi kai tafi, kaga da duk haka ba ta faru.
Eh. Eh, haka ne. Ni ba ruwa ka da ni kuma ba aure wannan baka so wuta beli beli. Allah shonta.
To wata bala bala ba ruwan ki da ba ruwan shi da ke. Sai da samu to ba sallama.
Ba sallama ne mutumin nan?
Allah shonta, Allah shongonke.
Ka ji da shi wai da.